To yanzu shi kuma wanda yake maƙiyin namu na da na ƙarshe, wanda ya bamu wahala a zaɓe, wanda yake Gandujen nan dai shi ya ɗora shi, yau kuma an janyo shi an ce shi ne maƙiyi. Shin an ci amana Kwankwasa ko ba ci? Yau mataimakin gwamnan jihar Kano wanda aka taho da tiket ɗaya, ba laifin da aka yi masa. Asali ma ni har yanzu takardar tasa bata zo hannuna ba, ban san ma ina take ba. Ni har yanzu ya shiga ya damalmala abubuwa. Yau gashi baya nan. Amma shi duk abin da ya sa yi wannan saboda ya kau da ni ne ya hau kujera, Allah kuma bai bayar da haka. Kuma muna nan daram har sai wa'adin da Allah ya mana ya ƙare. Duk wa'adin da Allah ya rubuta mana shine gaskiya, kuma mun runguma. Kuma in yayi ba wanda ya sai dora, ba wanda ya sa.
Tawakkaltu ala Allah.
Sai mataimakin gwamna ya tafi. Ko? Kuna ji al'umma masu sha'awar gurin, masu biyayya, kowa sai rububi ake, sai rububi ake.
Allah ya ba mu albarka.
To yau wanda ake ganin shine babban maƙiyin 'yan Kwankwasiya, shi aka ɗauko yanzu aka ce shine za a ba takarar gwamna. Rana ɗaya ya shigo, yau shi ake burumi shine ɗan takarar gwamna. Shin an ci amanar Kwankwasa ko ba a ci amanar? Shi mataimakin gwamnan da ya banni yake kwaɗayin kujerar gwamna, me ya yi? Wani laifi ya yi? Don me ba za a ba shi wannan kujerar takarar gwamnan jihar Kano? Don me ba za a ba shi kujerar takarar gwamnan jihar Kano ba? Shin an ci amanarsa, an masa mutunci ko ba yi masa? To na ga kwanan